Ƙungiya da duk wani wanda yake kai kawo domin ciyar da wannan addini na musulunci gaba, muna roƙon masa Allah ya arzuta mu da ikhlasi. Allah ya datar da ni wato in zama daga cikin waɗanda za su gabatar da kalma a wannan wato haɗuwa na 29 wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatil Biɗa wa Iqamatis Sunna take shiryawa. A wannan lokaci an bani maudu'in wato Umar bin Khattab radiyallahu an. Waye ni da zan yi magana akan Umar bin Khattab radiyallahu an, wanda ya kai inda ya kai, wanda Allah ne ya zaɓe shi ya sa ya zama sahibi ga manzo sallallahu alaihi wasallam? Umar bin Khattab radiyallahu an jarimi ne, gwarzo ne, yana da bajinta, yana da baiwa, yana da sirrin da Allah ya bashi. Allah ya sani ya zaɓe shi ya zama wato khalifa na biyu cikin khalifofin manzon rahama sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar Umar bin Khattab radiyallahu anhu kadai, ga wanda ya yi wato ta'ammuki cikin bincike da karatu, zai gane cewa ashe ma abin da ake yi a duniya a yau na shugabanci, ai su duk suna koyi ne da irin abin da Umar bin Khattab radiyallahu anhu yayi. Wannan bawan Allah da shi za mu kasance a wannan majalisi. Ina roƙon Allah ya datar da ni ga faɗin wasu daga cikin baiwar da Allah ya masa. Shi da Umar bin Khattab radiyallahu an, nasabarsa wato shine Umar bin Khattab bin Nufail bin Abdul Uzza bin Rayyah bin Abdullah bin Qart bin Azraj Arzaj bin Adi bin Ka'b bin Lu'ay bin Ghalib. Yana hada nasaba da manzo sallallahu alaihi wasallam a kakansa na biyar radiyallahu an. Gata masa ita ce ana ce da ita Hantama bintu Hisham bin Mughira, wato tana da alaka da Abi Jahal radiyallahu anil jami radiyallahu anhu. Su kuma sun tafi kafin musulunci ya zo. Abu Jahal kuma mun san makomansa, Allah ya raba mu da shi. Umar bin Khattab radiyallahu anhu yana ba da labarin musuluntansa, yana cewa ya fita don ya tunkari manzo sallallahu alaihi wasallam kafin ya musulunta. Sai ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga shi zuwa masallaci, ya tsaya a baya yana jira. Sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara karatun Suratul Haqqa. Ya kasance yana mamakin wannan karatu, yana cewa wannan ko dai waƙa ce? Sai ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta innahu laqawlu rasulin karim wa ma huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Sai ya ce dai ko dai kahin ne? Sai Allah ya ce wala biqawli kahin qalilan ma tadhakkarun tanzilun min rabbil alamin. Umar yake cewa a lokacin ya fara jin musulunci wato a zuciyarsa. Usama bin Zaid yake kawo labari shi ma gami da musuluntan Umar. A ɗaya ruwayar shi Umar radiyallahu anhu yake ba da labari, yana cewa in ba ku labari mana dalilin da ya sa na fara wato sha'awar musulunci. Suka ce eh. Ya ce to yana tsananin gaba da manzo sallallahu alaihi wasallam, sai fita yana tafiya a cikin tsananin zafin rana, sai wani ya bujiro masa ya ce ina za ka je ne ya kai ɗan Khattab, kai da kake cewa kana gaba da addinin musulunci, sai gashi musulunci ya shiga gidanka. Ya ce ta ina? Ya ce ga ‘yar uwarka ta musulunta. Kuma daga nan Umar ya koma ya je tunkari ‘yar uwarsa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam idan wani ya musulunta, to wanda ya riga musulunta nan wanda ya zo daga baya, Annabi yakan haɗa su domin wanda ya san wani abu ya sanar da shi wanda bai sani ba. To haka mijin ‘yar uwarsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa su da Khabbab bin Art radiyallahu an. Umar ya zo ya tadda su suna karatu a cikin gida. Mun ji dai abin da ya faru tsakaninsu, har Umar ya nemi su ba shi takardar da ke hannunsu, suka ce kai najasa ne, ba za mu baka ba. Ƙarshe dai suka bashi, Umar ya karanta. A wata ruwayar aka ce ya karanta daga Suratu Taha, Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. A wata ruwayar aka ce Umar ya karanta a cikin Suratul Hadid tun daga farko har zuwa wato faɗin Allah subhanahu wa ta'ala Inda ke cewa aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi, har zuwa ƙarshe. Daga nan Umar ya furta kalmar shahada, ya yadda da addinin musulunci. Sai wannan ‘yar uwarsa da mijinta suka yi kabbara, sai ya tambaya ina zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ɗayansu yake cewa, ya Umar, albishirinka, ina fatan ka dace da addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin na ji Annabi yana addu'a cewa Allah ka ɗaukaka musulunci da ɗayan mutane biyun nan, ko dai Umar bin Khattab ko kuma Abu Jahal bin Hisham. Sai Umar ya ce ina Annabi yake? Suka ce masa yana can ƙarƙashin Safa, yana cikin wani gida. Umar ya zo, sai sahabbai suka ce gafa Umar yana zuwa, yana rataye da takobinsa. Hamza yake cewa idan alkhairi ya zo zai samu, in sharri ya zo da shi za mu kashe shi da takobinsa. Daga nan Umar radiyallahu anhu yana shiga, aka kama shi, Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya zo ya zauna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce da shi, ya Umar, ka musulunta mana. Sai Umar ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Daga jin haka mutane suka yi kabbara, wannan kabbara ta girgiza mutanen garin Makka. Daga nan Umar ya san cewa duk wanda ya musulunta yakan fuskanci wato azabtarwa daga mutanensa. Yana duk wanda kuma aka azabtar da shi, Umar zai nemi ya ga wannan mutumin ya irin juriyarsa. Da ya karɓi musulunci a farkon lokacin, to Umar radiyallahu anhu shi ma bai son abin da ya samu wasu ya same shi, sai je wajen kawunnansa ya nuna musu ya musulunta ko za su ba shi kariya. Suka ki kula shi, har suka ce kar ya karɓi musuluncin, ya ce ai ya riga ya wuce. To daga nan Umar radiyallahu anhu ya zo, mushrikai suka fara haɗuwa a kan shi suna dukansa, sai ɗaya daga cikin bafanninsa ya zo ya ce na ba shi kariya, sai aka daina taɓa shi. To imani dai yana ƙaruwa, yana ƙaruwa. Umar da aka ba shi kariya sai ga kariyan nan shi bai bata yi masa ba. Ya zo ya samu baffansa ɗin yana cewa yanzu fa wannan kariyar da ka bani ni fa bana buƙata. Ya ce kada ka aikata, za su kashe ka. Ya ce ko ma me zai faru. Daga nan ya mayar masa da kariyar da aka bashi. Daga nan Umar radiyallahu anhu wato ya fita ya bayyana addininsa, wannan ya buge shi, ya bugi wannan, har aka tabbata cewa ba yadda aka iya da shi, ya zama dalili na bayyana musulunci. Da ana musulunci a ɓoye, amma da Umar radiyallahu anhu ya musulunta, sai gashi nan mutane suna samun dama na yin musulunci a bayyane. Wannan yana daga cikin farkon abin da Allah ya ɗaukaka musulunci da Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Umar bin Khattab radiyallahu anhu, kamar yadda Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu mai ke cewa, Ali ibn Abi Talib yana cewa ban taɓa sanin wani mutum ya yi hijira zuwa Madina ba face a ɓoye, illa Umar dan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Domin Umar ya rataye takobinsa, ya tashi ya ɗauki kibiyansa da kwarin da baka, ya riƙe su a hannu ɗayan, sai ya zo Ka'aba ya ɗawafi, ya ga taron Qurayshawa suna zaune, yake ce da su, duk wanda yake so matashi ta yi ta kaba, ɗan shi ya zama maraya, uwarsa ta yi asaransa, to ya bi ni, gani nan na fita zan yi hijira. Da faɗin haka suna ji suna gani Umar ya fita, ba wanda ya bi shi sai du'afa'u al-muslimin, masu rauni cikin musulmai su ne suka bi shi. Umar ya nuna musu hanya suka yi tafiyarsu. Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu yake cewa, wato yana ba da labari game da mahaifinsa, yayin da babansa ya yi niyyar hijira, sun haɗa kai da shi da kuma Iyash ɗan Abi Rabi'a da Hisham bin al-As ɗan Wa'il, suka ce mun yi alkawari mu haɗu a kusa da wato gidan Bani Gifar akan cewa za su yi sammako na tafiya, amma duk wanda bai zo ba a lokacin da aka sa, to shikenan su waɗanda suka fita za su bar shi su tafi. Daga nan su biyu sai suka fita, amma kuma shi wato Hisham aka fitine shi, ƙarshe ma ya bar addinin musuluncin, sai su biyu suka isa Madina. Ibn Ishaq yake cewa Umar dan Khattab radiyallahu anhu da shi da Zaid dan Khattab da Amr dan Abdullahi da sauransu sun je sun sauka a Madina, wato a cikin gidan wato Bani Amr dan Auf.
A can suka sauka lokacin da suka hijira zuwa Madina. To Umar radiyallahu anhu ya lazimci manzo sallallahu alaihi wasallam, ya nuna matuƙar so ga manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda akwai lokacin da ya zo ya ce, ya Rasulullah, wallahi la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Ya manzo Allah, wallahi kai na fi so fiye da kowa banda kaina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la ya Umar, hatta akuna habba ilayka min nafsik. Ya Umar, imaninka bai cika ba har sai ka so ni fiye da kanka. Sai ce, ya Rasulullah, wallahi la anta ahabbu ilayya min nafsi. Ya manzo Allah, ina shaidar da Allah kai na fi so fiye da kaina. Sai Annabi ya ce da shi, al'ana ya Umar, yanzu ne imaninka ya cika. To Umar radiyallahu anhu, Allah ya bashi baiwa, ya bashi wato kaifin hankali da hange da kuma lura, bayya tsarguwa da maganan mutum ko da shakalinsa. Yayin da mutum zai yi magana, Umar yana fahimta bayan maganar taka, ko menene sirrin maganar da kake yi, ko kuma yanayin da ka zo da shi, ba wannan zai burge shi ba, menene hakikaninka kafin ka tsaya gaban shi. Umar radiyallahu an, Allah ya bashi bai wanda ya zama shine ya kirkiri wasu abubuwa wanda za mu ji su kamar haka. Akwai abubuwan da aka yi cewa wato awwaliyatu Umar radiyallahu an, ya zamanto shine farkon wanda ya yi wa'annan abubuwa, shine sanadiyin kirkiran wa'annan abubuwa. Mun san cewa Umar radiyallahu an bayan rasuwan Abubakar radiyallahu anhu ya yi shugabanci na kusan shekara 10 da ɗauriya. A wannan lokacin an buɗe garuruwa daban-daban sun shiga musulunci. Allah ya bashi wato ƙarfi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Bukhari ya rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gani a mafarki, ya ce shi Annabi ya ɗiba ruwa, yana ɗiba ruwa a rijiya, sai Abubakar ya zo ya karɓa, sai ya ɗiba. Abubakar yana cirewa, cirewan Abubakar ɗin yana da ɗan rauni, sai Umar ya zo ya karɓa. To Umar ya dinga cire ruwan nan sai isa ko ina. Aka ce ya ake fassara wannan? Aka ce shine addini. Wato Annabi yana yada addini ya koma ga Allah. Abubakar ya karɓa, ya dan buɗe wasu garuruwa ba su da yawa. Umar da ya karɓa sai budin garuruwan suka yi yawa. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya yi mafarki, wato yana shan madara, yana shan madaran nan, ya sha madaran nan ya ishe shi har yana fita ta wato farcen wato yatsunsa. Sai ya miƙa wa Umar radiyallahu an, Umar kuma ya sha. Aka tambaya Annabi sallallahu alaihi wasallam, me kake fassarawa ya Rasulullah? Yace ilimi ne. To Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya wato sa mana tarihi na hijira. Tarihi na hijira Umar radiyallahu anhu shine farkon wanda yayi. Sannan kuma shine wanda ya fita hijira a bayyane. Duk masu hijira suna yin hijira a ɓoye, amma Umar da ya zo hijira, kamar yadda muka gabatar, sai da ya zo Ka'aba ya yi tsawafi, ya tsaya cikin Qurayshawa ya shela cewa gashi nan zai fita, in mai bin akwai mai bin sai bi shi. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya kulla wato mu'tamar na shekaru, ma'ana taron shekara-shekara, wanda ya hada wannan ne a lokacin aikin haji. Gwamnoni na wuraren da ya sa su duk za su zo aikin haji. Umar zai duba me suka yi, zai dinga tambayan su ina aka yi gyara, ina aka yi kuskure, wani irin ƙarin ilimi za a yi musu. Umar radiyallahu anhu shine farkon wanda ya fara gyara hanyoyi cikin al'umma, cikin garuruwa, a gyara hanyoyi, a buɗa su su zama suna da daɗin tafiya. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya ɗauki durra, wato wata 'yar sanda, wanda in mutum ya yi wani abu da wannan Umar zai buge shi ko ya zungure shi, da wannan aka san shi, shi aka sani da wannan kafin wani ya ɗauka. Shi yasa wasu suke cewa durra na Umar ya fi takobi zafi, ma'ana in ya taɓa ka lalle sai ka yi laifi ne Umar zai taɓa ka radiyallahu an. Umar radiyallahu anhu shine farko wanda aka kira shi da Amirul Mu'minin, kuma shine farko wanda ata alfuqara daga cikin ahlul zimma, ya ba su dukiya a cikin baitul mal na musulmai. Wa awwalu man anfaza, wato shi Umar radiyallahu an shine wato farkon wanda ya ba da dama a baiwa mushrikai, kamar yadda nasin Qur'ani ya nuna ayat suratul Tauba, wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. To ya ba da dama mushrikai Su kasance a inda suke su saurari abin da ya kamata su yi kamar yadda Ƙur'ani ya karantar. Ya ba su dama, ya yadda su zauna lafiya matuƙar ba su taɓa addini ba. Kuma shine farkon wanda ya yi gidan yari, ya sa aka gina gidajen yari don a riƙe waɗanda suka yi laifi kafin a hukunta su in hukunci ya kama su. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya haddada mudda na ghiyabul junud an zawjatihim fil harb, wato abin nan jagorori ko kuma rundunar yaƙi, idan mutane suka fita jihadi za a ɗauki lokaci ba a dawo ba. To Umar ya ƙayyade kar ya wuce wata 4. Duk wanda aka tura shi yaƙi to bayan wata 4 ya dawo gida, wani ya canje shi. Mun san wannan kissar. Umar yana yawo cikin Madina, kamar yadda za mu ji, shine farkon wanda ya fara yawo cikin dare cikin shugabanni don ya san halin da al'umma suke ciki. Kuma aka ce tarihi bai nuna wani ya yi fiye da Umar ɗin ba. Duk wanda ya zo cikin shugabanni sun yi yawo cikin dare su san halin da al'umma suke ciki, ba kamar na Umar ba ne radiyallahu an. Domin Umar in ya tashi cikin dare ba zai zauna ba har sai kusan asbahi. A irin wannan ya ji wata mata tana rera waƙa, tana magana, tana nuna cewa mijinta ya yi nisa da ita, idan ba don tsoron Allah ba da abin da zai faru ya faru. Umar sai ya zo ya tambayi Yarsa Hafsa, wani irin tsawon lokaci ne mace za ta iya zama mijinta bai kusa da ita? Sai ta ce wata 4 ne. Daga nan Umar ya rubuta wa kwamandoji, duk wanda ya fita yaƙi kar ya wuce wata 4. To amma a nan idan mutum ya wuce wata 4n, ba cewa aka yi matarsa ta saku ba, don da yawa mata suna tambayan cewa mijinta su ma ba ma tafiya ba ne, ko da mijin yana gari in wani abu bai haɗa su ba tsawon wata 4 sai su ce ai ba ma auren. Ba haka ba ne ba. Ko shekara aka yi, in ba saki aka yi ba, ko ba alkali ne ya yi saki ba, wato fakuwar miji ko kuma rashin kulawarsa ga matarsa zalunci ne, amma bai zama saki ba. Umar radiyallahu an shine farkon wanda wato ya sa wato tarihi na wato wasiku da ake yi, wanda mun sani dalilin sa tarihi na hijira ma gwamnoninsa suke masa maganan cewa wasiku suna zuwa mana babu tarihi, ba mu san yaushe ka rubuta ba. Za a ce in wasiƙa ta zo ku yi kaza, ba mu san yaushe ba. Umar sai tara sahabbai akan cewa yaushe kamata a sa tarihin. Wasu suka ce daga aiko da manzo sallallahu alaihi wasallam, wasu suka ce daga haihuwansa, wasu suka ce daga hijiransa, wasu suka ce daga wafatinsa. Sai Umar radiyallahu anhu ya zaɓi cewa ya zama daga hijira, saboda cewa ai a hijira ne aka samu daular musulunci, a nan ne musulunci ya samu ɗaukaka, saboda haka aka sa tare na hijira. Umar radiyallahu an shine wanda ya shar'anta, ko kuma in ce ya sa doka na raba mata da miji a halin idda. Idan mutum ya saki matarsa, a ce suna ɗaki ɗaya ne ya sake ta, to za ta yi idda a gidan, amma shi zai nemi inda zai shiga. In kuma gida ne babba, ita tana ɓangarenta, shi yana ɓangarensa. Amma ba zai yi ya sake ta ba, suna ɗaki ɗaya, suna kwance akan gado ɗaya, kaga saki bai yi ba kenan. To Umar radiyallahu anhu shine ya kayyade wannan, kuma shine farkon wanda yayi wato hanyoyin sadarwa, hanyar aiko da wasiku, aikawa da kawowa na wasiku. Umar radiyallahu anhu shine albarid, kamar post office kenan. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya saukar da wato jizya akan fadiran ahlul zimma, wato ahlul zimma kafiran amana sun zo zauna da musulmai suna ba da jizya. To Umar ya ga wani tsoho yana bara, ya tambaye shi me yasa yake bara, ya ce jizya da aka sa masa ne gashi nan baya da hali. Umar radiyallahu anhu daga nan ya rubuta an ɗaukewa waɗanda suke ba su da hali don kar su yi bara. Umar radiyallahu anhu shine farkon wanda ya lazimtawa masu kasuwanci su san halal da haram a cikin kasuwanci kafin su yi kasuwancin. Yana ce da su, la yabi'u fi suqina illa man tafaqqaha, ba wanda zai kasuwanci a kasuwanninmu sai wanda yake da fahimtar addini. Wa illa akala riba sha'a am aba, in ba haka ba to zai ci riba ko ya so ko bai so ba. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya haɗa mutane a cikin sallar tarawih, kamar yadda muka ji a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yi amma ya bari. Umar radiyallahu anhu shine ya zo ya haɗa su akan wato imam guda. Umar radiyallahu an shine wanda ya sa khilafa ta zama shura, wato shugabanci za a yi da shura. Lokacin da aka soke shi Ya zaɓi mutum shidda su zamanto su ne ahli shura da za su tattauna su zaɓi shugaba. Umar radiyallahu anhu shine farkon wanda ya fara faɗaɗa masallacin Madina na manzo sallallahu alaihi wasallam. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya ba da jawa'iz ga wayanda suka haddace Alqur'ani. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya yi bugun kuɗi, ya buga dirhami, ya sa aka buga kuɗi da dirhami da dinar. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya yi gidan saukar da baki. Radiyallahu anhu shine farkon wanda ya sa a ba da bashi a baitul mali ga 'yan kasuwa da suke so su yi kasuwanci amma ba su da jari. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya yi waƙafi a cikin musulunci, a yi wani gida a ce wannan waƙafi ne na musulmin da baya da hali zai zo ya sauka, kamar yadda a farkon tarihi mun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da fili da Ahlus sufa suke sauka. To amma ya zamanto a tsari tsararre kuma a kowane gari, Umar radiyallahu anhu shi ya assasa. Umar radiyallahu an shine wato farkon wanda ya sa duk wani yaron da aka tsince shi ko ya bata ne ya zo ko an jefar da shi, to in an ɗauke shi a bashi daga dukiyar baitul mali na musulmai. Umar ya sa wannan ta zama doka. Umar radiyallahu an shine wanda ya farko ya sa wato rundunan sojoji, sojojin da suke fita jihadi ya zamanto suna gefen gari ba cikin jama'a ba, su zama ba su haɗu da al'umma ba. Umar radiyallahu an shine ya kawo tsarin wato jami'an tsaro na 'yan sanda don kula da wato dukiyar mutane da kuma ya gidajen yari da aka shigar da mutane ko kuma mutane da suka yi husuma ko wanda ya yi laifi a je a kawo shi gaban alkali. Umar radiyallahu an shine farkon wanda ya lazimtawa mijin da ya bar iyalansa ya tafi, to wajibi ne ciyarwanta, shayarwanta, komai nata yana kansa tun dai shine ya barta ya tafi. Idan ba haka ba sai ya sake ta ko kuma alkali ya kashe auren. Umar radiyallahu anhu Allah ya bashi baiwa na dacewa da ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun sani akwai abin da ake cewa muwafaqat Umar radiyallahu anhu, wuraren da Umar radiyallahu anhu yake dacewa da Allah, yake dacewa da manzo sallallahu alaihi wasallam a cikin abin da yake ba da shawara. A cikin wannan muwafaqat, malamai suna ta'arifin muwafaqat shine an yushira sahabiyu bi amrin, wato sahabi ya nuna, yayi nuni ga wani lamari akan wani abu, bi amrin ma ala nabi sallallahu alaihi wasallam, wani abin da yake gani ra'ayinsa ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam, sai kuma aya ta zo ta dace da wannan ko hadisi ya dace da wannan. Umar radiyallahu anhu yana cewa wafaqtu rabbi fi thalathin, na dace da Ubangiji na Allah cikin ababai guda uku. A ciki ya tafi maqam Ibrahim, a maqam Ibrahim wa fil hijab, da kuma ayar hijabi, wa fi usara Badr, da kuma kamammun yaƙin Badr. Umar radiyallahu anhu ya gaya manzo sallallahu alaihi wasallam ta fuskar shawara, yana cewa ya Rasulullah, ina ma da ka riƙe mun ɗauki wurin sallah a nan maqam Ibrahim. Sai Allah ya saukar da wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Umar yayi magana akan hijabi kamar yadda muka ji, ya zo yana cewa manzo sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, yadkhulu alayka albarru wal fajir, ya manzo Allah, mai biyayya da fajiri duk suna shigo maka. Falo amarta ummahatil mu'minina bil hijab, ina ma da ka umarci uwayen mu'minai da su yi hijabi. Sai Allah ya saukar da wato ayar hijabi akan kada a shiga gidan manzo sallallahu alaihi wasallam sai da izini, in an shiga kuma kar a zauna sai dai gwargwadon buƙata. Umar radiyallahu an, a dalilin wato dacewansa, daga cikin dalilai na dacewansa ga ayoyin Alqur'ani, yayin da matan manzo sallallahu alaihi wasallam suka tayar masa da hankali akan kishi tsakaninsu, sai Umar radiyallahu anhu ya zo yana cewa wato asa rabbuhu in tallaka kunna an yubdilahu azwajan khairan minkun. Yace zai yiwu fa idan har annabi ya sake ku, yakan yiwu Allah ya canza masa da waɗanda suka fi ku. Sai ga aya ta sauka a irin lafazin da Umar radiyallahu anhu ya faɗa. Umar radiyallahu anhu yana da muwafaqat, dacewansa wajen haramtar da giya. Mun sani yana ta addu'a, Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya, Allah ka bayyana mana wani bayani mai gamsarwa mai warkarwa game da shan giya. Sai a ƙarshe Allah ya saukar da ayar haramta giya. Umar radiyallahu anhu wato ya dace da Allah Wajen wato halaccin saduwa da iyali a cikin daren azumi. Shi yake ba da labarin kansa, ya zo ya buƙaci iyalinsa, ta nuna ta yi bacci. Ka don a farkon musulunci, ko ce farkon shar'anta azumi, idan har mutum ya kwanta ya yi bacci ko da bayan isha ne, to in ya farka, ko bayan magariba ne ya yi bacci kafin isha, in ya farka ba shi ba saduwa da iyali. To sai Umar da ya tashi hakan ya same shi, sai zo yake ga manzo sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya saukar da uhilla lakum lailatas siyami rafathu ila nisaikum hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna al-aya. Umar radiyallahu anhu shi ya ba dalilin maganarsa ne Allah ya saukar da wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Domin wani ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita a fasace da ya zauna, wato sai wani ya zo ya ce ya Rasulullah, ina babana? Annabi ya ce yana wuta. Wani ya zo ya ce ya Rasulullah, waye babana? Ya ce babanka shine Abu Hudhafa. Umar radiyallahu anhu yana cewa radina billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyyan. Umar yake cewa inna ya Rasulullah hadithu ahdin bil jahiliyya wa shirk, mu sabon shiga musulunci ne da kuma barin shirka. Wallahu ya'lam man aba'una, Allah ya san su wane ne ubanninmu ya Rasulullah. Anan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri sai ya bar magana. Daga nan Allah ya saukar da ya ayyuhal ladina amanu la tasalu an ashi'a in tubda lakum tasu'ukum. Umar radiyallahu anhu yana da muwafaqat, dacewa da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam wajen kiran sallah. Lokacin da ake neman wani lafazi za a yi amfani da shi a kiran sallah, Umar radiyallahu anhu kafin malafazin wannan ya ce a hura wuta, Umar yake cewa da mun sa wani ya yi shela ko ya sanar. Sai gashi Abdullahi ibn Zaid ya ga mafarkin kiran sallah, yana faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce wallahi ya Rasulullah, ni ma na ga irin abin da ya gani. Annabi ya ce ura ru'yakuma qad tawata'at, ina ganin mafarkin ku ya dace, saboda haka ku gaya Bilal ya kira sallah. Sannan kuma wato a lokacin da wannan taksis na aslab na almushrikin, a ka'ida idan mutum ya kashe mushriki, to takobi ko riga duk wani abin da wannan mushrikin ke da shi, wanda ya kashe shi ne ya cancanta da abin. Wannan ya faru, Abu Qatada ya kashe wani mushriki, sai wani ya riga shi ɗaukan wannan abin. Sai Abu Qatada ya zo ya ce shi ne, wancan ya ce shi ne. Umar ya ce a'a, ba kai ka dace da shi ba, wanda ya kashe din shi ne ya dace da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce maganan Umar shine daidai, wanda ya kashe shine zai ɗauki kayan wanda aka kashe. Umar radiyallahu anhu yana da wato mawaqif. Mawaqif shine wato wani lokacin da in wani abu ya faru, kai ga mawqifinka, kai ga matsayinka, kai ga fahimtarka, ba za a tada kai ba akai, sai dai in akwai dalilin da ya fi naka. Umar radiyallahu anhu daga cikin irin mawaƙif ɗinsa na farko, wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, sai gashi an fara sanarwa, an fara zuwa. Abubakar kafin ya zo, Umar ya zo. Umar hankalinsa ya tashi, yake cewa wallahi manzo sallallahu alaihi wasallam bai rasu ba. Yana cewa bai mutu ba, annabi ya tafi ne, kamar yadda Allah ya kira Musa alaihi salam ya je ya gana da Allah kwana 40, to annabi ma ya tafi ne, zai dawo. Sai ya dawo ya yanke hannayen wasu da kafafuwansu wayanda suke cewa ya mutu ɗin. Sai ga Abubakar radiyallahu anhu ya dawo daga gonarsa, ya shiga ya gagawan manzo sallallahu alaihi wasallam, ya buɗe kansa, ya tsumbanci goshin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tibta hayyan wa mayyita. Sai ke cewa Allah ba zai ɗanɗana maka mutuwa sau biyu ba, mutuwa ta farko kam ka riga ka mutu. Sai fita Umar radiyallahu anhu yana tsaye, Abubakar ya ce ka saurara. Sai yake cewa mutane ayyuhan nas, man kana minkum ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, wa man kana minkum ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamut. Ya ku mutane, duk wanda yake bautawa Muhammadu, to Muhammadu ya koma ga Allah, wanda yake bautawa Allah, Allah ko raye ne ba zai mutu ba. Sai Abubakar yake karanta wannan aya, Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Da jin haka Umar yake cewa, da jin haka kamar ban taɓa jin aya ba sai yanzu, jikina ya mutu, kafafuwa na suka kasa riƙe ni, sai da na gurfana akan gwiwoyina. Ya zama wannan aya ita ce abar da ake karantawa a Madina: wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin. Umar radiyallahu anhu mawkifinsa lokacin da aka shela ko in ce aka yada cewa wato annabi ya saki matansa, annabi matansa sun yi wasu abubuwa sai ya fishi da su, sai fishin da ya yi ya ƙaurace musu, wasu ka ɗauka ko ya sake su ne. Umar ya zo hankalinsa ya tashi, ya shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulallah, ka saki matanka? Annabi ya ce ban sake su ba. Umar ya ce Allahu akbar. Ya ce ya Rasulallah, da ka gan mu, mu Qurayshawa a da muna rinjayen mata, amma da muka zo Madina mun zo cikin mutanen da matansu sun rinjaye su, matanmu sai suka koyi rinjayen maza a wajen matan da suka rinjaye mazansu, sai mu ma gashi matanmu suna rinjayen mu. Sai Umar radiyallahu anhu ya zo wajen Yarsa Hafsa, yake ce da ita, gaskiya ne na ji cewa wato kuna jayayya da manzo sallallahu alaihi wasallam har kuna masa fishi, wannan gaskiya ne? Hafsa ta ce eh, muna masa muraja'a, muna mayar masa da magana, muna fushi da shi, ɗayar mu ma za ta kaurace masa, ba ta yi magana da shi ba tun daga safe har yamma. Umar ya ce khaba man fa'ala dhalika min kunna wa khasir, duk wanda yake haka ciki ku ya taɓe, yayi asara. Afa ta'manu ihdakunna an yaghdaba Allahu alaiha bi ghadabi rasulillah, shin yanzu ɗayan ku za ta amintu akan Allah ya mata fishi saboda fishin manzo sallallahu alaihi wasallam? Yace in an yi haka kuma ɗayan ku ta halaka. Umar yana baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labarin, har annabi ya yi murmushi ya dawo daga fishin da yake. Mafikin Umar radiyallahu anhu game da wato yada irin kalmomi da ake na jahiliya. Bayan an musulunta ana kawo labari irin na abin da ya faru na jahiliya tsakanin wannan kabila da wannan kabila, na faɗace-faɗace, zage-zage da wasu kalmomi. Sai Umar ya sa doka, daga yau kada a dinga kawo zancen abin da ya faru a jahiliya tsakanin mutane biyu. In kuna so ku rubuta ku aje don labari, amma kar ku yada, domin yana jaddada wato ƙiyayya da gaba tsakanin musulmai. Umar ya lazimci manzo sallallahu alaihi wasallam, ya nuna matuƙar so ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Mun ji wasu daga cikin irin son da yake wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Umar radiyallahu anhu ya rasu, bayan an soke shi, wato an sa shi ilkafani, an zo za a sallace shi, sai ga Abdullahi bin Abbas yana tsaye, sai ji wani ya dafa kafadarsa. Sai wannan mutumin yake cewa, yana wa Umar addu'a, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Ibn Abbas ya ce da na waiga sai na ga Ali bin Abi Talib ne. Sai Ali yake cewa ba ka taɓa barin wani wanda ni ina so in mutu akan irin halinsa kamar kai ba. Sai ce wallahi na yi tsammanin cewa Allah zai haɗa ka da abokananka a wurin makwanci guda, don da yawa ina jin annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa na shiga ni da Abubakar da Umar, dakhaltu ana wa Abubakar wa Umar, wa kharajtu ana wa Abubakar wa Umar, wa ji'tu ana, haka dai annabi zai ce ni da Abubakar da Umar. Tunda annabi da Abubakar suna kwance wuri guda, sai Ali yake cewa ina fatan Allah zai haɗa ku wuri guda kamar yadda a raye kuna wuri guda. To Umar radiyallahu anhu ya samu khalifanci bayan Abubakar radiyallahu anhu ya yi khalifanci na shekara 2, ya zo Allah ya masa cikawa. Yayin da Abubakar ya rashin lafiya wanda ya kai kusan sati 2 yana kwance, sai ya kira wato mutane, ya kira sauran sahabbai, ya nuna musu cewa ya zaɓi Umar radiyallahu anhu ya zama shine khalifa bayansa, domin irin dacewa da siffofi da ya gani a cikin Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Daga nan fa Abubakar radiyallahu anhu ya koma ga Allah, sai Umar aka yi masa mubaya'a. Dama kuma ya ce wato kada a yi kwana 3 sai an tabbatar da wane ne shugaba. Dama kuma shi ɗin ne shugaban. Aka tsaya akan Umar shine khalifa, aka binne wato Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Daga nan Umar radiyallahu anhu ya kama aiki na wato yada addinin musulunci, A sassa na duniya. Yayin da samu wato khilafa radiyallahu anhu, wato ya shiga buɗe-buɗe, musulmai sun ba shi goyon baya sosai domin fita jihadi don yada addinin musulunci. Ƙasashe ɓangaren Hims ne ta wajen Damashq, a'a ta ɓangaren Iraq ne ko Sham, ko kuma buɗewan Kudus da Misra da Azerbaijan da Faris da dai sauransu. Umar radiyallahu anhu ya tura runduna nan a buɗe nan, ya tura sahabbai su je su karantar, ya buɗe nan, ya tura sahabbai su je su karantar. Amma ya keɓe wasu sahabbai manya, ya hana su fita daga cikin Madina domin su dinga bashi shawara a cikin lamuran da za su jaddadu. Umar radiyallahu anhu yana da siyasa na gudanar da mulki ta kowane irin ɓangare da ya shafi al'umma, radiyallahu anhu wa arda. Mun ji cewa da daddare yana tafakkudin ahwal na al'umma, wanda mun ji tarihinsa mashhuri na wannan wato wata mata wadda tana da 'ya'yanta marayu, ba su da abin da za su ci, suna kuka. Umar radiyallahu anhu sai da ya kawo musu garin da wato za a yi abinci, kuma aka dafa abincin, yaran nan suka ci abincin suka kwanta kafin Umar ya koma radiyallahu anhu. Hakan na Umar radiyallahu anhu a irin zagayen da yake yi, ya tadda ya ji wata mata tana cewa yatta ta ɗebi ruwa ta zuba a cikin nono don nonon yayi yawa. Sai yarinya take cewa, a amiral mu'minin, Umar yana hana yin algushi fa. Sai matar take cewa yatta, fa inna Umar la yarana, ai Umar bai ya ganin mu. Sai uwa take cewa, in kana Umaru la yarana fa inna rabba Umar yarana. Idan Umar bai ya ganin mu, ubangijin Umar yana ganin mu. Umar da ya ji wannan magana daga wannan yarinya, sai ya bi ya nemi ƴaƴan nan wato ta zama mata ga ɗansa, wanda aka ce daga wannan ƴan ne aka samu Umar bin Abdulaziz radiyallahu anhu. Umar radiyallahu anhu wato yanayinsa, kisoshinsa wajen mu'amalarsa da bayin Allah. Daga ciki Umar radiyallahu anhu ya ga raƙumi, wannan raƙumin akwai gajiya da rashin lafiya tare da shi. Umar radiyallahu anhu ya zo ya dafi raƙumin nan ta baya, ya zo yana juyawa yana dudduba jikinsa, yana cewa inni la khaifun an us'ala anka, ni ina tsoron kar a tambaye ni game da kai. Yana tsoron kar Allah ya tambaye shi akan raƙumi wanda ya yi rashin lafiya, kuma raƙumin na akwai mai shi fa. To idan Umar yana tsoron don raƙumi ya rame kar Allah ya tambaye shi, to Allah ya ji kanmu. Umar radiyallahu anhu yana da tausayi hatta ga Yahudawa. Yana daga cikin abin da ake rawaitowa daga gare shi tausayinsa ga ahlul zimma, mushrikai na abokan wato zama wayanda suke kafiran amana ne, an zauna lafiya. Ya ga wani tsoho na Bayahude yana tambaya a ƙofar masallaci. Umar da ya gan shi ya ce, ban mai maka adalci ba, kana cikin ƙuruciyar kamar mu karɓa a wajenka, kuma ka tsufa mu kara karɓa. Umar ya saukar daga gare shi, bal ya nemi ma a bashi maimakon a karɓa daga wajensa. Umar radiyallahu anhu yana damuwa, matuƙar damuwa da ra'iyya, wato halittu da suke karkashinsa. Umar radiyallahu anhu yana damuwa da su matuka. Kullum yana hatta ma ba wai na a zauna lafiya ko kar a yi wasu abubuwa ba, hatta lafiyan jikinsu Umar yana ba su shawara, lafiyan kansu Umar yana ba su shawara. Radiyallahu anhu kana yahtamu bi sihhatir ra'iyya, yana kula da lafiyan wa'inda yake shugabantar su. Wa yuhadhiru da'iman min maghabbati samina wa makhatiriha, yana tsawatarwa kada mutane su ci ababai da yawa don su yi jiki, ciki ya kumbura, jiki ya kumbura. Yana kiransu ga rage yawan abin da suke ci da kuma rage nauyinsu, domin wannan shine zai ba su ƙarfi wajen ba da wajibi da ke kansu, sannan kuma wato ya ba su lafiya. Har yana ce da su, ayyuhan nas, iyyakum wal batina min an ta'am, ina muku kashedi kar ku dinga cika cikin ku da abinci, kamar da mun san hadisi ma mala ibn adam yu'a sharr min al batn ko. To kamar haka Umar radiyallahu anhu yana cewa kada a ci abinci da yawa, domin cin abinci da yawan nan zai bata maka jiki, zai sa maka cuta. Allah madaukakin sarki bai son masani a ce yana da irin wannan siffa na jiki.
Ina fata an gane. Wannan wani asar ne wanda an ce a hadisi ne, amma a hadisance bai inganta ba wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma aka ce Umar radiyallahu anhu ya faɗa game da wani hibir na Yahudawa ya zo da irin wannan siffa, sai ya ce Allah bai son wani masani wanda yake da irin wannan siffa. Yana cewa walakin alaikum bil qasdi fi qutikum, ina neman ku yi qasd, ma'ana ku yi tsaka-tsaki cikin abin da kuke ci, fa innahu adna min as-salah, wannan yafi kusa da gyaruwa, wa ab'ad min as-sarf, yafi kusa nesanta wato daga barna, wa aqwa ala ibadati Allah azza wa jal, yafi baka daman kuma ka bauta wa Allah subhana. Ya ga wani mutum da katon ciki radiyallahu anhu, da ya gani ya ce ma hadi, me haka? Ya ce wannan albarka ce daga Allah. Sai Umar ya ce a'a, sai dai azaba ce. Umar radiyallahu anhu alkali ne mai hukunci kuma mai adalci a cikin hukuncinsa radiyallahu anhu wa arda. Umar radiyallahu anhu kana affan nasi an malil am, ya fi kamu kai daga dukiyar al'umma, yana kamun kansa daga dukiyar jama'a, bai taba mika hannunsa ba don ya taba dukiyar al'umma ba, walau kana mausiran, ko da yana cikin kunci. Akwai lokacin da ya aika wa Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu yastaslifuhu 400 dirham, wato Umar radiyallahu anhu yana neman wato Abdurrahman bin Auf ya bashi rance na dirhami 400. Abdurrahman bin Auf ya ce kana neman rance a wajena kuma ga baitul mali a kusa da kai, ala ta'khudhu minhu wa thumma taruddu, ka ɗauka daga baitul mal mana sannan kuma in ka samu ka mayar. Fa qala Umar, sai Umar ya ce inni atakhawwafu an yusibani qadari, ni ina tsoron kada mutuwa ta zo ta same ni. Fa taqulu anta wa ashabuka, da kai da sauran abokanka ku zo kuna cewa utruku hadha li amiril mu'minina, ku bar wannan kuɗin wa amirul mu'minin, ma'ana kar a biya, hatta yukhadha min mizani yawm al-qiyama, kuma ran tashin kiyama a zo a ɗauka daga mizani na. Kaga shine shugaba a zaman sa ne, shine shugaba, akwai daman yayi amfani da dukiyar baitul mali a halin shugabancin da yake yi, amma an ce da sunan rance ya ɗauka ma ya ce ba zai ɗauka ba. Akwai ƙalubale a nan ma, na taɓa faɗa kuma zan maimaita, kuɗin ƙungiya fa ba kuɗinmu ba ne, kuɗin musulunci ne ko? To idan aka ba mu mu kawo kamar yadda aka ba mu. Umar radiyallahu anhu ya ji wani mutum yana yabawa wani, yana cewa wani mutum ne mai gaskiya, mutumin kirki ne, kaza kaza. Umar ya ce hal safarta ma'a, ka taɓa tafiya tare da shi? Ya ce a'a. Ya ce shin wata husuma ta shiga tsakaninku? Ya ce a'a. Ya ce ka taɓa bashi amana ya mayar maka? Ya ce a'a. Ya ce kai baka san shi ba, ko dai ka gan shi ne yana ruku'u yana sajada a masallaci. To kaga wannan ma akwai abin dubawa. Ga kanan Ahlus sunna, sunna ta ko'ina, ta gemu, ta rawani, ta miƙa ruku'u da sajada da tasbihi, azkar bayan sallah, azkaru sabahi wal masa'i. Amma idan aka ce ga amana, idan aka ce kayi rance, idan aka ce har wani Ahlus sunna yana canza shaguna saboda cin bashi, ya karɓa a can bai biya ba sai ya canza zuwa can. Wasu kuma sun kawo 'ya'yansu makarantu na islamiyya a ƙarƙashin ƙungiya ne ko ba a ƙarƙashin ƙungiya ba, suna karatu, lokacin da bashin makaranta ya yi yawa sai a canza makaranta. Allahul musta'an. Umar radiyallahu anhu yana insafi tare da Bayahude ko Banasare ko wani irin mutum. Akwai lokacin da kamar yadda Sa'id bin Musayyib yake kawowa, yana cewa wani musulmi da wani Bayahude suka yi husuma tsakaninsu zuwa wajen Umar radiyallahu anhu. Umar da ya bincika ya gane Bayahudin ne ke da gaskiya, sai ya hukunta wa Bayahudin. Sai Bayahudin yana cewa wallahi laqad qadayta bil haqq, wallahi kai hukunci da gaskiya. Umar sai ya bugi bayansa yana cewa da wannan durransa din ya buge shi yana cewa ya kai kasancewa na yi gaskiya. Sai wannan Bayahudi yana cewa inna wallahi najidu fi taura, wallahi muna samu a cikin at-taura cewa laysa qadin yaqdi bil haqq illa kana an yaminihi malak wa an shimalihi malak yusaddidu. Ba wani alkali da zai hukunci da gaskiya Face akwai mala'ika a damansa da hagunsa da suke daidaita shi, suna taimaka masa. Wa yuwaffiqani, suna datar da shi lil haqqi, ga gaskiya, ma dama ma al haqqi, matakar yana tare da gaskiya. Fa idza taraka al haqqa araja wa taraka, yayin da ya bar gaskiya sai su karkata su ƙyale shi. Umar radiyallahu anhu, tare da wannan matsayin da Allah ya bashi, akwai lokacin da ya zo shine limami a ranar Juma'a, sai ya jinkirin fitowa. Da ya zo ya hau kan mimbari, sai ke cewa mutane, ya ku mutane, na tsawaita muku fakuwa, ba abin da ya riƙe ni sai rigata guda ɗaya ce, aka wanke ta bata bushe ba, shi yasa na yi jinkiri. An taɓa ba sauran mutane da shi ɗin duka an ba su riguna. An ba su riguna. Umar radiyallahu anhu mutum ne karfaffa, ga tsawo ga jiki, sai ya sa rigar ga ta nan ta ishe shi. Da ya zo ya fita yana huɗu ba, yana cewa ku saurari abin da zan faɗa. Sai wani ya ce ba za mu saurara ba. Me yasa? Ya ce gashi nan rigar da aka bamu, kai naka ya aka yi ishe ka, naka ya fi namu. Kaga yan takibe a kowane zamani akwai su. A zamansa na shugaba bai dace fita a siffar kammalalliya ba. Sai aka ce Umar radiyallahu anhu yana cewa Abdullahi ɗansa, ya Abdullahi ka ba su ansa. Abdullahi ya tashi ya ce babana yadinsa ɗin ba zai ishe shi ba ne, na ba shi nawa, ya haɗa ya ɗinka. Suka ce to yanzu za mu ji za mu bi. Umar radiyallahu anhu da ya hau shugabanci ya yi canza, amma canjinsa ba sassauci ne a wajen gaskiya ba. Don da farko ana jin tsoronsa, ana cewa Umar yana daga cikin masu tsanani a rayuwar annabi. Don duk wani abin da zai faru a gaban manzo sallallahu alaihi wasallam, in wani yayi kalmar munafurci zai ce ya Rasulullah da'ani adribu unuqa, ya manzo Allah barni in gama da shi. Kaga akwai zafi. Haka a zamanin Abubakar. Amma a zamaninsa da ya zo ya ce to kuna cewa zamanin annabi na yi tsanani, zamanin Abubakar na yi tsanani, yau ma kuna ce zan yi tsanani. Ya ce ba haka ba ne, amma dai in ka bar gaskiya to sai an nuna maka ka bar gaskiya. Allah ya saka shugaban malamai. Ina tsoron Allah ya nuna min ran da zai ce min tashi ka tsaya. Kun san wannan ranar ba? Ina wane tashi ka tsaya, zo nan. Jazakallahu khairan. Umar radiyallahu anhu ya yi buɗe-buɗen garuruwa kamar yadda muka faɗa a cikin 'yan shekaru da ya yi guda 10 da 'yan ɗoriya kaɗan, musulunci ya yaɗu ko'ina, kuma ya yi adalci wanda ba taɓa yin irinsa ba bayansa har zuwa yau, kuma ba za a taɓa yin irinsa ba har zuwa ƙiyama insha Allah. Ya yi adalci, ya zauna lafiya. Wani ya zo ya gansa a kwance a gindin bishiya, shi ne Amirul Mu'minin, yana cewa ka yi hukunci, ka yi adalci, ka samu hutu, ka kwanta kana bacci. Idan mutum ya riƙe gaskiya to Allah zai ba shi ɗaukaka. Wannan me yasa ƙungiyar ta zaɓi wato Umar radiyallahu anhu ya zama to yana daga cikin wanda za mu yi maganar rayuwarsa, saboda ƙungiyar ta lura halin da muke ciki a yau. Shugabanci ya lalace ta ko'ina, ta dukkan ɓangarori, daga ƙasa, daga tsakiya, daga sama. Idan ka ce kai shugaba ne, to ba kwanciya za ka yi kai bacci ba. Idan ka ce kai shugaba ne, ba an amince maka ka ci dukiyar al'umma ba. Idan an ce kai shugaba ne, ba cewa aka yi ka bar mutane suna wahala ba. Yadda suke kai maka kasance haka. Akwai abin da ban faɗa ba. Akwai Amara Ramada a Madina, shekarun da aka ji yunwa, aka samu tsananin rayuwa, Umar radiyallahu anhu ya haramta wa kansa cin nama. Cikinsa na kuka, yana cewa sawiti aw la tusawwiti lan tazuqi lahma hatta yashba'a auladul muslimin. Ki yi kuka ko kar ki yi kuka, ba za ki ci nama ba sai ƴaƴan musulmai sun koshi. Umar radiyallahu anhu. Saboda haka ba za mu iya mu yi irin nashi ba, amma aka ce fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Mu yi kamanceceniya, mu kwatanta gaskiya a cikin gidajenmu, a cikin iyalanmu, a cikin shugabancin da aka ɗora mana. Ba za mu yi 100% ba, kullu bani adama khata'un, amma ka ɗauka kuskuren nan shine daidai.
Hatsari ne. Kuma kaga wanda yake daidai ma kamar abokin gaba ne, kuskure ne. Wasu akan samu a majalisa wanda yake son gaskiya har ana so a yi mitin bayyana. Idan akwai wani abu wanda ya shafi kuɗi, aka ce a zo a yi bayani kuɗi kazan da aka tara na lokaci kaza, ya aka yi aka kashe. Kai, ya za ka yi magana haka? A'a, mu yi bayani, mu je mu gaya wa al'umma don gobe masu ba da taimakon. Ko kuwa? Allah ya samu dace, Allah ya karfafe mu, Allah ya ƙarfafa imanin mu, ya ba mu ikhlasi a ɓoye da bayyane. Allah ya kyautata ƙarshen mu, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malaman mu. Aktafi bi hadha alqadar, ma kana sawaban fa min Allah, wa ma kana khata'an fa minni wa min ash-shaytan, wallahu wa rasuluhu minhu bari. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na gode da wannan zaɓin da aka yi mana, aka yi min in gabatar da wannan kalma. Gaskiya maganganun da mai gabatarwa ya faɗa sun yi min nauyi da yawa, amma dai Allah shine shaida, ya san halin da nake ciki. Ina fata Allah ya gafarta min. Assalamu alaikum wa rahmatullah.